Sai ta kawo ruwa kashi na 5. Wannan ɓangare su Hauwa'u ne da malamar makarantarsu, wato principal nasu. Hauwa'u, idan kun fito break ku same ni a ofis ɗina. Zainab, ke ma haka. Jidda, kina ganin ba wani laifi muka yi wa anti ba? Ta ce tana neman mu da ni da ke a ofis. Hankalina bai kwanta ba, wallahi. Ke dalla sarkin tsoro, to laifin me za mu yi mata? Wataƙila aiki za ta ba mu. To Allah ya sa, don wallahi ba na son abin da zai taɓa lafiyata ko kaɗan. Suna fita break suka nufi ofis ɗin Anti Jamila. Zaune take tana marking assignment ɗin da ta ba su jiya. Assalamu alaikum, Anti, ga mu, Jidda ta faɗa tana kallon antin. Tasowa ta daga inda take zaune ta zo ta rungume su, ta rungumi Zainab. Ai na zata za ku manta, anti ta faɗa bayan ta rungumi Jidda, wadda nan take ta ji 'yan fulaninta sun wani kukumbura saboda kasancewar Jidda bata sako ko ɗan bura ba. Ita dai Zainab kallon ikon Allah kawai take, dan bata taɓa ganin haka ba. Yauwa, ku zauna mu yi magana, ina fatan dai kun ci abinci. A'a, sai mun bari sai mun fara zuwa wajen ki tukunna. Ayya baby, me yasa to? Yanzu dai ku faɗa min abin da kuke so na kawo muku. Ai muna da kuɗi, za mu siya idan mun koma. No, ai ku baƙi na ne, ina zuwa. Daga nan ta yi waje don aikawa aka yi aka kawo musu wani abun. Jidda, ni fa hankalina bai kwanta ba wallahi, kin ga fa har da rungumar mu. Ke dalla 'yar ƙauye, rungumar ce wani abu? Suna cikin magana ta dawo hannunta ɗauke da leda. Hakan ya sa suka yi shiru. Yauwa, ku zo ku ci. Ta buɗe ledar gurasar, ta ji ƙuli da kabeji sai tsire da aka yanka samanta, sannan da lemu mai sanyi. Allah kuwa anti, mun ƙoshi ko? Jidda Zainab ta faɗa tana kallon Jidda. Sai fa kun ci, kar ku damu, ina kallon ku kamar yarana. Idan a baki kuke so ma sai na ba ku, anti ta faɗa tana kusuro gurasar. Shikenan, za mu ci, cewar Jidda tana jan ledar a gabanta. Ta suka cinye suka sha lemon, zuwa lokacin an koma class. An koma class fa tun ɗazu. Figit figit anti fa ta dawo daga tunanin da ta tafi. Tunda suka fara cin abinci take kallon bakin su, ta tuno yadda 'yan fulanin Jidda ya taɓe ta, 'yan fulanin Jidda yadda ya motsar da ita. Nan ta tashi, amma kar ku damu, ku ce ni ce na sa ku aiki kawai. Sannan ga address ɗina, gobe Alhamis bayan an tashi a school ku zo gida, za mu yi magana mai muhimmanci. Amma fa kar ku taho da 'yan rakiya, ku kaɗai za ku zo. Ok anti, Allah ya kai mu. Daga haka suka nufi class. Zainab, me kike tunani game da anti? Wallahi Jidda, ko ma me tunani nake kar ta cutar da mu. Ke dalla ce can, akan me za ta cutar da mu? Kuma banda abinki za ta cutar da mu ɗin, amma ta saya mana abinci muka ci. Shikenan, tun da haka kika gani, Allah ya kai mu goben. Ma ga mu ji menene, amma fa har da cewa kar mu zo da wata, mu kaɗai za mu zo. Haka dai suka yi ta tattaunawa har aka tashi. Hauwa'u, Jidda, Zainab matasan 'yan mata ne da ba su wuce shekara 16 ba, a unguwarsu ɗaya. Ƙawaye ne da suka taso tun yarinta. Kasancewar iyayensu aminai ne. Washe gari da suka zo makaranta, Anti ba ta zo ba. Har aka tashi Zainab ce ta ce, Jidda, ina ga anti ba ta nan, shi yasa ba ta zo ba yau. Kin ga malama, ko tana nan ko ba ta nan, tunda ta ce mu je mu je, sai ki je, abin arziki za ta mana, ki ja mana kawai. Shikenan to, amma me za mu ce a gida? Cewa za ki yi batar lafiya shine za a je duniya za a haɗu a makaranta, mara wayo kawai. Na ji ba komai 'yar rainin hankali. Da haka suka ƙarasa gida. Ba su sha wahala ba wajen gaya wa iyayensu, aka bar su da sharaɗin kar su yi dare. Mai adaidaita suka hau ya kai su unguwar, kasancewar ba nesa da su sosai. ₦100 ya karɓa. Flat house ne, ba wani babba sosai ba. Knocking suka yi, ba daɗe ba wato aka zo aka buɗe musu. Doguwar riga ce a jikinta, iya gwiwa, mai hannun vest. Ciki suka shiga suka zauna. Falon ya yi daidai sosai saboda ba shi da girma. Can ɗan haka komai sai ya zama tsaf. Na yi tunanin ba za ku zo ba, har na shiga damuwa sosai wallahi. A'a wallahi, da farko mun yi tunanin ba kya nan ne, da muka ga yau ba ki shiga school ba sai kawai muka ce bari mu zo, idan ba kya nan sai mu koma. Haba dai, ina zan je bayan na san ina da baƙi? Na tsaya na shirya muku abincin da za ku ci idan kun zo. Kallon kallon suke yi tsakanin Jidda da Zainab. Me kuke tunani?
Da muhimmancin da zan saya muku girki, saya yi muku girki ne? Ai kuɗina ne musamman ne a wajena. Tana gama faɗar haka ta wuce kicin don kawo musu abinci. Da haɗaɗɗiyar wainar masa ta yi da sinasir, sai pepper chicken, sai ginger da kunun aya. Kun ga, kar ku damu ko ku ci, kun ji, kar ku ji kunya, ku saki jikinku ku ci ku ƙoshi. Bari ma ku gani, tare za mu ci. Haka ta sa su a gaba ta zauna a tsakiyarsu suka fara ci, sun ci sosai saboda abincin ya musu daɗi. Bayan sun gama ne ta kwashe kwanukanta ta nufi kicin da su. Jidda, ya kamata fa ta faɗa mana abin da za mu yi, kin ga lokaci yana ta ƙurewa, ga an ce kar mu yi daɗe kuma kar mu yi dare. Yauwa, yanzu kun ga tunda an ci an ƙoshi sai kuma ku yi hira ko? Anti ta faɗa tana ƙarasa zama a tsakiyarsu. Dama ba aiki za mu miki ba? No, ba abin da za ku min. Kawai ina so na gayyace ku ne cin abinci, shi yasa bari na kunna mana kallo ko? Boom, TV ta kai inda tana kaiwa suka ji nishi na tashi, da sauri suka kalla lesbian film ake haskawa. Haɗa ido suka yi sannan suka sunkuyar da kansu ƙasa da tunanin za ta canza tashar, amma sai suka ji shiru. Sautin nishin da suke ji ne ya sa jikinsu gaba ɗaya ya mutu. Ku ɗago kanku ku yi kallon mana, kuka sunkuyar da kai kamar masu karatu. A hankula suka ɗago suna kallon yadda jaruman take gurzon junansu cike da ƙwarewa. Har kafin wani lokacin sun fara haɗa gumi saboda wani irin zuzzuzut da gusunsu yake da ke musu. Jidda kuwa gaba ɗaya kan 'yan fulaninta ƙaiƙayi yake mata, alamar yana buƙatar a sha, sai musu-musu suke yi. A hankali anti na kallon su, maganin da ta sa abincin ya fara musu aiki, ga kuma saurin TV abun ya haɗe musu, ga sautin TV abun ya haɗe musu, ita kanta ɗaurewa kawai take, amma buƙace take da su. Ku hidda hijabin mana ku sha iska, sai haɗa gumi kuke yi. Ba tare da sun Musa mata ba suka hidda su. Ƙaramar riga ce Jidda ke tattare da shi, gashi babu ɗan bra ɗin. Ai kuwa 'yan fulanin nan sai ƙememe da shi, irin mai kan tasan nan ne ya yi tas a waje. Ita ma Zainab ƙaramar riga ce da wani ɗan zani, sai dai ta akwai birezi. Gaba ɗaya idon anti na kan 'yan fulanin Jidda, sai haɗiyar yawu take ta yi tana cewa ah.